Tar aya kashi na 20. Bismillahir Rahmanir Rahim. Na sami yaron mutane yana ɗan shekaru 17. Bai san komai ba, ina da shekaru kusan 26. Da 'ya'ya biyu na taɓa aure na fito. Na lalata shi. Kana gani Allah zai taɓa gafarta min wannan mummunan zanubin? Ni na lalata rayuwar Bilal, ni ce da kaina na sanya hannu wurin ganin na lalata rayuwarsa. Shekaru na 7 ina ɗaura sa akan hanyar da nake so ya bi. Kaga ƙarshe yayi gurɓacewa mara muni. Ya lalata 'yan aiki na sun kai 5, yayi wa biyu ciki, amma duk sabida biyan buƙata na na ɗaure masa gindi. Yanzu gashi ya min ramuwar gayya mafi ciwo. Musin gaba ɗaya jiya baya son jin zancen ma ya ce, kin ga ma baki da lafiya, yi shiru kawai da wannan zancen kin ji? Zaki warware ne da yardar Allah, da izinin Allah zaki miƙe ki ta istighfari. Yanzu ki bani address ɗin dai. Haka ta bashi, a take ya kira driver ya masa duk bayanin da ya dace. Sannan ya kashe waya, ya ƙara kiran waya wani restaurant ya place an order na abinci. Sannan ya dawo kusa da ita ya zauna, a ran shi yana tunani iri-iri. Wannan kenan. A ɓangaren Mood ya rasa yadda zai yi da Kairiya, duk iya tunaninsa ya tsaya cak. Wa zai tunkara ya da ita a haka? Hatta Musin baya so ya san wannan abin ya faru da Kairiya. To shi ya zai yi idan ya ce ya ɗauko wasu daga cikin bayansa ya gayyato munafurci da kuɗinsa? Idan ya ce ya je da ita fadar, ya san wannan ma masifa ce. Idan ya ce ya dawo nan ya kula da ita, abu biyu zai biyo baya. Na farko, Galadima sai ya san inda yake da abin da yake yi. Na biyu kuma, shi yaya zai rayu iya shi da mace a cikin gidan? Anya ba zai tura ta gidan iyayenta ba kuwa? Wannan jarabawa da me ta kama haka ne? Zaman yayi akan kujera ya dafe kanshi, baya so ya tunani mai yawa, dan tabbas zai iya haddasa wa kansa ciwo da zai iya janyo masa komai. Duk da baya so kowa ya ji abin da ya samu Kairiya, amma ya zame masa dole ya gaya wa Uncle J da Anti Bara, dan ba shi da yanda zai yi da ita. Wani tunanin ne ya sanya ya miƙe ya je har asibiti wurin Dr. Yasir. Ya roƙe sa suka je har gidan Uncle J. Bayan ya masa bayanin sanda suka ga Kairiya, ita da wadda ke cewa uwarta ce, sai kuma ya baiwa Yasir dama ya zayyane musu duk abin da yake yaƙini shine ya faru. Anti Bara ta tausaya mata ainihin ta ce tana kallon Jiya, a nan gidan babu wanda zai zargi komai akan Kairiya. Ya dai dace mu ɗauko ta dawo nan, in ya so sai da ke kulawa da ita, zamanta a can ba shi da wani amfani. Ko da yake babu wanda ya san da gidan, amma dai idan fada idan masifa ne, ido ne na duniya. Ko ina yawo suke yi. Sauka da kanshi ƙasa yana wani nazari kafin daga bisani ya ɗaga kansa cikin gamsuwa da bayanin da ta yi. A ɓangaren Kairiya kam, lokacin da ta farka babu kowa a ɗakin sai ita kaɗai. Sosai take jin jikinta yana mata zogi, har ranta tana ji cewa ba za ta iya tafiya ko nan da can ba. A zuciyarta kuwa tsayawa take yi za ta kashe kanta har abada, gwanda a ce ba ta duniya akan wannan mummunar baƙar rayuwar da ta faɗa. Motsin taɓa ƙofar da ta ji shine ya mayar da hankalinta zuwa wurin. Ba za ta iya tuna komai ba. Yaushe ta zo nan? Wa ya kawo ta nan kuma? Kallon ta ganin kurma tsaye ba ƙaramin tayar mata da hankali ba, da sauri ta soma ƙoƙarin mimmiƙewa zaune, sai dai azabar da ta ji ya tilasta mata ƙwalla ƙara. Ta koma da azama ta kwanta. Lokaci ɗaya idonta ya kawo ruwa, a hankali ta ce, "Wayyo Allah na, Anna, it is really painful." Da azama shi ko ya matsa ya riƙe hannunta, da ido suka kalli juna. Lokaci ɗaya hawayen idonta ya gangaro bakinsa ya motsa, amma bai iya cewa ko ƙala ba. Da azama ya zaro wayarsa ya rubuta, "Please don't cry dear, I will soon get better. You will soon get better." Haska mata screen ɗin waya ya ta kawar da kanta ba tare da ta kalla ba. Hannunsa ya sanya waiga da haɓarta ta kalle shi, ya waigo da haɓarta ta kalle shi, ya nuna mata screen ɗin wayarsa. Ba dan ta so ba ta kalla. Kallon sai bayan ta gama karanta sannan ta ce cikin kuka, "Ba na so na warke, so nake in mutu wallahi. I just want to meet with Anna before I die. Zan gaya mata wasiya idan na mutu kada su bari mommy na ta zo kusa da gawana. She is evil, she is a monster, I hate her." Kallon mamaki ya mata sannan ya hasko matar da ta ce mahaifiyarta ce. Da sauri ya goge wancan ya rubuta, "Subhanallahi Kairi, she's your mother, she's your mother fa, remember. Take back your word now." Ya ƙara shi magana yana tsatsare ta da ido. Tana karantawa ta ɗauke kanta ta ce, "No, never. I will never take those words back. I hate her. She is evil. She is a selfish mother. Ta bargaza min rayuwata, ta cutar da ni. Ta zalunci." Da sauri ya kai hannun sai rufe mata baki, suka soma kallon juna. A hankali ta sanya hannunta ta ture hannunta da ke bakinta ta ce, "Don Allah ka saurara ka ji me zan gaya maka. Idan na ci gaba da riƙe maganar nan, mutuwa zan yi kafin in je gun Anna na." Da idon shi ta fahimci yana sauraron me take faɗa, don haka a hankali ta fara bashi tarihin rayuwarta. "Lokacin da na tashi ban san kowa ba sai Anna na. Ita ne ta haifi mahaifina, so she is my grandma. Anna loves me so much." A yanda take faɗa Ta ce tana jin tausayi na. Saboda mamana ta tafi ta bar ni when I was very young. I mean a little cute Anna's pet. Ban san wani damuwa ba. Ban da brother. Ban san wani damuwa ba ni da brother na Bilal. Kawai na san sauran siblings namu ba maman mu ɗaya ba. Amma muna rayuwa ne a wurin granny, su kuma sauran a main part na gidan, wurin da sarki yake da family nashi. Ina da son mulki da izza. Ina da jin kai kamar yadda na ji ake faɗa kowane lokaci. Na yi primary school na a ƙasar nan, amma a UK na high school. A can gurin yaya Bilal lokacin yana college a can. Ni yar gata ce sosai. Sanda na kammala secondary school na so in ci gaba a UK, but Anna ta ce sam ita in dawo gida kawai. Haka na haƙura na dawo nan da zama. Ban samu admission na shiga 100 level ba. Ban sani ba ashe duk mutunci da nake ta kariya a UK shirme nake. Ban sani ba ashe budurcin nan da nake takama da shi mahaifiyata ta sayar da shi tun kafin in gama sanin darajarsa a gona. Sannan nake zuwa jami'a, I met with a guy sunan shi Bilal. Haɗuwa na da shi na farko da na biyu duk faɗa. A na uku ne muka so mu zama friends. Wannan kafin nan kawai sai magana aure da kai ya fito. Jin kai da isa ya sanya na ji bana son auren wani abu wai kurma. Da haka da na gaya masa sai ya fara zuga ni. Tas ta kwashe komai ta gaya masa, ta ƙara da cewa, "My mother sold out my dignity. She left him with no option but to take away my virginity, which I value the most. I just hate her. I hate myself. How can she be so heartless? She is inhuman. She is an animal. She should have married idan ta san ba za ta iya riƙe kanta ba. Now, because of what she did, I lost everything. I'm a loser." Ta ƙara shi magana cikin ɗaga murya tana kuka. Ba shi da bakin magana a wannan gabar, bai san ta ina zai fara ba. Tausayinta ya kashe shi, amma wannan Bilal ɗin idan ya haɗu da shi sai ya kai shi lahira. Wani irin hauka ne zaka nuna yarinya tsaraicin uwarta tana aikata masha'a? Wannan yaron ya cancanci a kashe sama baki ɗaya. Hannunta ya riko sai kuka take ta kalle sa, girgiza mata kansa alama ta daina kuka, sannan ya zaro waya da sauri ya rubuta, "I know I can't talk to. I know I can't talk ko?" Haska mata ta karanta kafin ta girgiza masa kanta. Mayar da wayar ya zuwa duban sa kafin ya rubuta mata, "Please, zan yi rubutu a jotter, ki daure ki karanta." Nan ma da ya haska mata ɗaga masa kansa alamar to. Da sauri ya zaro karamar jotter da pen ya duƙufa rubutun kusan 19 minutes kafin ya mika mata ta karɓa tana daga kwance, sannan ta soma dubawa. "Kairi, please, wannan magana ya zama sirri a tsakanina da ke. Kar ki sanar da kowa har Anna ma, kin ji? Wannan mummunan labari ne mara daɗin ji. Babban labari idan ya bazu ke kanki sai fita ya gagare ki. Ba komai ake gaya kowa ba Kairi, ki rufa mahaifiyarki asiri. Ina ya dace ina ya ce da ke ina da ya ce da ke ta tuba, to ke da tubanta. Ki kaddara cewa ko da babu wannan abin da ya shiga tsakaninki da mahaifiyarki da wannan yaran, sai hakan ta faru da ke. Just be grateful to Allah da ya kare ki ma. Kar ki ɗauka cewa addu'ar da ke bata karɓu ba a lokacin. Ke da kanki kin ce baki san me yasa ya fasa raping naki da gaske ba. So kika san wani kalan ciwo ne a jikinsa Allah ya kare ki. So please, kar na kuma jin kin gaya wa mamanki wannan mummunan kalmar. Ki yafe mata tunda kaddara ne baya wuce kan kowa. Sannan kuma wannan maganar na kashe shi daga yanzu. Daga yanzu nan ni da ke ban yarda ki gaya wa kowa ba. Maganar mutuwa kuma kar na ƙara jin. Addinin Musulunci ya mana umarni da yarda da kaddara ta alkhairi da kuma akasinta. Ke musulma ne, kin san me kike ciki. Wasu yaran zaki ga ba su kai 18 ba ma, amma samari sama da 10 suke raping nasu at the same time. Su me suke so su ce kenan? Eh? Ɗagowa ta bayan ta kai ƙarshen jotter ɗin sannan ta ce, "Amma me yasa mommy na za ta yi haka? Ya take so na rayu ina kallon mugun abu da Bilal ya nuna min a allon kwamfutansa? Ta yadda na so na manta wannan abun ya gagara fita daga kaina. Ba zan taɓa iya rayuwa a rumfa ɗaya da mahaifiyata ba daga yanzu har abada." Gyaran murya ya sannan ya rubuta bayan ya kuma ansar jotter ɗin. "Ki kaddara cewa duk wannan abun da ya faru mafarki ke ɗauka cewa sharri ya mata. Kin manta harkar technology ne wai? Mun kai wani babban matsayi da zaki iya tararwa cewa fuskarta kawai ya saka ba ita bace ba ɗin. Ki nutsu mana, wannan umarni ne Kairi. Kar ki fitar da maganar nan daga ɗakin nan. Ki binne ta har abada, kin ji ko?" Haska mata ya jotter na hannunsa. Sai ta gama karanta sannan ta ce, "Ba damuwa, insha Allah ba zan gaya wa kowa ba. Ko da kaina ne. Amma kuma to me zan ce wa 'yan gidanmu?" "Za ki tsaya nan for 2 days. Gidan uncle ɗin ɗina za ki je ki kula da kanki. Bayan kwana 2 zan kai ki hostel. Daga nan za ki bari wani ya ganki. Idan an zo da ke sai ki Sanar cewa hostel na school kika ɓoye. Idan har yanzu ba kya son auren, so be it, I will respect your decision. Tana kallon dubansa ta yi. Tana kallo ta dube sa ta ce, "No, ina so wallahi, never thought kai mutum ne mai kirki haka. Kai haƙuri akan abubuwan da na maka a baya. Kaji?" Murmushi ya sakar mata kafin ya rubuta, "Zan aure ki next week idan kin yarda, zan je US tare da ke so that you can forget your bad memories and leave them here. We move." Kallon ta bayan ta gama karanta sannan ta ce, "You are too kind for me. Ka fi ƙarfi na yanzu, Hamud. Ka nemi daidai da kai kawai, ni yanzu rayuwata bata da wani amfani wallahi." Girgiza mata kansa cikin ɓacin rai sannan ya rubuta, "Na gaya miki daina maganar nan, zan yi fushi sosai idan kina ƙara tashin maganar nan. Aure kuma ko ba kya so zan aure ki, ni ina son ki. Akwai rauni sosai a jikinki, sai kin bi abin da likita ya ce so ne tukunna. Akwai nurse da take kula da ke kwanan nan." Bata kalle shi ba bayan ta gama karanta, kanta na gefe, muryanta na rawa ta ce, "Thank you so much, Hamud, Allah ya bar ƙauna." Baki ɗaya cikin sambatu Momi kaf sai da ta gaya wa Musin komi. Ya tausaya kalar rayuwar da take ciki, ya mata nasiha sosai sannan yake ta kwantar mata da hankali. Ya sanar mata da abin da ya samu Kairiya, kwantar da hankalinta. Wannan kenan. To bayan kwana 5 labari ya karaɗe masarautar sukari akan dawowarta. Lokaci ɗaya kuma aka yayata a inda ta ɓoye. Shi kuwa Hamud ya gama gaya wa mutanen masarautarsa cewa sun je neman masa izinin su je neman masa izini a ɗaura aure ranar Asabar. Gashi yau Juma'a, mahaifinsa sai murna yake inda Bahar ke ta masifa. Wani dalilin ne yasa ta aika aka kira mata shi, ita da shi, shi da kawunsa da Anti Bara. Sai da ta gama ƙare musu kallo sannan ta ce, Magana za ka yi wa yaranka ya san me ake ciki. Ni yanda muka da shi shine zai fara auren wannan yanzu kuma haka kawai sai ya sauya magana. Idan mulkin waɗancan ke ruɗarsa, kar fa ya manta ita ma Hafsatun tana takama da wannan mulkin. Babu ta yanda za a yi mata rashin adalci irin wannan. Nisa ya je dama ya san za a rina, wai an saci zanin mahaukaciya. Bahar, ki haƙuri, ni a na ganin wannan yarinya ki bar ta ta samu sauƙi tukunna. Ba daɗi a ce an aura masa ita haɗe da wata tun yanzu suna kishi. Sannan kuma ita ba ta da lafiya. A nawa hakan ma zai iya cutar da lafiyarta, amma yadda duk kika ce haka za a yi. Tsaki dai ta ce, "Watsewar duniya, wannan ai salon la'ana ne. Ke Bara, ashe dama mijinki ba shi da tunani mai kyawu. Ita wannan yarinya idan kuka yi haka ai kun zalunce ta. Tunda maganar ta ce a sahun farko kafin ta wannan. Kai munafiki ne wallahi Hamudi, in ba munafurci ba da farko ai cewa kai baka san ita wace ce. Ai da farko cewa kai baka san ita waccan din ba ko?" Ya matsa fuska ya ta burga masa fillon kujera. Kai ɗaya ranin hammata ne. Ni kake wa gyatsi ne? To ka gyatsuni uwarka da ubanka. Yarinya kuma sai dai a haɗa auren su duka su biyu. Baraji ta sharɓe zancensa da cewa. To a nan za mu tsaya, sai ku biyo mu.